Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallon mu, barkamu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa tare da ku a wannan channel ta mai albarka ta Take Abdallah. Kamar yadda muka saba, yau ma muna ɗauke da wani sabon bidiyo. Bidiyon namu yau insha Allah zai mana magana ne akan yadda zaka cire kuɗi a banki ba tare da kayi amfani da ATM card ɗinka ba. Ka sani cewa wataran zai iya yiwuwa wanda wato kana tafiya to ka manto ATM ɗinka a gida, kuma kana so ka cire kuɗi a banki, kuma kaga idan ba ATM dole sai ka je ka yanki wani ko kuma ka haƙura da cire kuɗin, ko kuma misali faɗuwa yayi ko abu makamancin haka dai, ko kuma ya daina aiki ne gaba ɗaya. To ta yaya za a yi ka cire wannan kuɗi a cikin ATM machine ba tare da kai amfani da ATM ba? Don haka domin ganin yadda aka cire kuɗi a ATM machine ba tare da kayi amfani da ATM ba, sai ka gyara zama ka kalli bidiyon tun daga farko har ƙarshe, domin koya idan ka tare za ka iya tare wani gurin da yake da mahimmanci a cikin bidiyon. Don haka sai ka kalli bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kafin mu ce zuwa cikin bidiyon, wanda bai danna ya manta bai danna alamar nan ta subscribe ba, ya daure danna alamar nan ta subscribe, sannan ya danna alamar ƙararrawa, sannan sai ya zaɓi all. Hakan zai sa a duk lokacin da aka saki wani sabon bidiyo a wannan channel ta mai Take Abdallah, kai tsaye YouTube za su sanar da kai. Yanzu kai tsaye mu je mu fara bidiyon. Yawwa, kamar yadda na ce muku zan nuna muku yadda za ka cire kuɗi a ATM machine ba tare da kayan amfani da wannan ba, wato ATM card ba. To yanzu zan nuna mana na Fidelity Bank ne. Idan kana da Fidelity Bank kuma ka zo bankin ka kana so ka cire kuɗi kuma baka da ATM, abinda za ka yi shine kawai za ka yi amfani da layin wanda ka yi rijista da bankin, ka tabbatar da cewa shine. Sai ka zo ka danna wannan lambar *770*8, sai ka sa star, sai ka danna amount ɗin da kake so ka cire, sai ka sa hash. Idan ka haka za su baka dama domin ka yi amfani da OTP password, ma'ana one time password, za su turo maka da shi, sai ka yi amfani da shi domin ka yi wannan transaction ɗin. Ta haka bayan ka yi haka, code ɗin da za su baka da shi za ka yi amfani, sai ka je kan ATM machine ɗinka, sai ka je ka danna, ka je ka yi amfani da wannan wato OTP password ɗin naka, sai ka danna kowace lamba ne, sai ka zaɓi pay code cash out, sai ka danna ko cash. Bayan ka zaɓi pay code cash out, sannan ka danna ko cash, sannan sai ka danna wannan wato pin ɗin na OTP da suka turo maka da shi, sai ka sanya adadin kuɗin da kake so ka cire a cikin gurin kamar yadda na gaya muku a baya. Shikenan za su turo maka da kuɗinka ka cire su lafiya lau. To yanzu sai na banki na gaba shine na UBA Bank. To shi ma na UBA Bank, kamar yadda na gaya muku, shi ma za ka yi amfani da wayar da layin da ka yi rijista ne da UBA Bank ɗin naka. Bayan ka yi amfani da shi, sai ka buɗe wayar taka, sai ka danna dialer ta wayarka, sai ka danna *919*30*amount#. Bayan ka yi haka kai tsaye, kamar yadda na gaya muku a baya, za ka shiga, in ka shiga ciki za su baka gurin da za ka zaɓi pin. Sannan kamar yadda za ka yi kai a Fidelity Bank, za ka je kan ATM machine ɗin, za ka zaɓi pay code, za ka zaɓi pay code out. Bayan ka zaɓe shi, sai ka yi amfani da wannan pin ɗin da za su baka a wurin, sai ka danna kowace lamba ce, sannan sai ka yi amfani da shi OTP ɗin da suka baka. Dan daman da zarar ka danna *919*30# 30* amount ɗin da zaka cire, kake so ka cire kuɗin, kai ɗaya za su baka OTP, sai ka je ka yi amfani da ita kamar yadda na yi muku bayani na wato Fidelity Bank. Kawai kai tsaye za su turo maka da kuɗinka. Da zarar sai transaction ɗin naka yayi verify, za su turo maka da kuɗinka cikin sauƙi ba tare da ka sha wata wahala ba.
Sannan sai na ƙarshe wanda zan koya wannan bidiyo shine na Union Bank. Shi kuma na Union Bank, shi ma dai kamar yadda aka saba, za ka yi amfani da SIM card ɗin da ka yi rijista da shi da wannan bankin. Za ka ce ka danna *826*, sai ka danna amount, sai ka danna hash. Bayan ka yi haka, sai kuma ka yi generating ɗin wato pay code tare da pin ɗin da aka bi hanyar da muka bi ta baya. Wato shi ma wannan za ka yi amfani da pay code out, sannan sai ka yi amfani da shi pin ɗin da suka baka, sai ka saka shi, sai ka yi amfani da shi wanda za su rubuta maka shi kenan, sai ka cire kuɗinka ba tare da ita ma ka sha wata wahala ba, ta hanyar yin amfani da layin da ka yi rijista da shi. Sannan kuma sai ka danna *262 *826, sai ka danna hash. Ina fata wannan bidiyon ya ƙayatar da ku sosai. Ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all. Sannan kada ka manta, idan bidiyon ya burge ka, kada ka manta ka danna mana alamar nan ta like. Mun gode, sai mu haɗu a bidiyo na gaba.